Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ba shi da gida a wajen ƙasar nan. Buhari ya bayyana haka ne a sa'ilin da ya karɓi bakuncin jakadan Birtaniya a Najeriya Richard Hope Montgomery da takwaransa na Sri Lanka Velupillai Kananathan a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Alhamis. Shugaban ya ce ya bayyana haka ne ga sarkin Ingila Sarki Charles na uku a wata ganawa da suka yi bayan da ya tambaye shi ko yana da gida a Ingila. Buhari ya shaida wa jami'in diflomasiyyar na Birtaniya cewa kyakkyawar fahimtar bambance-bambancen al'adu da mutunta cibiyoyi shine ya share hanyar mafi yawan nasarorin da Birtaniya ta samu, inda ya ce jami'an diflomasiyyar da suka gabata sun kulla alaƙa da sarkin musulmi da sarkin Kano da Shehun Borno da sarkin Ilori da kuma tsohuwar jihar Arewa. Buhari ya kuma umarci Montgomery da ya ci gaba da kiyaye kyawawan manufofin diflomasiyya kamar magabatansa ta hanyar mutunta cibiyoyin gargajiya a Najeriya. Shugaban ya lura da cewa dangantakar da ke tsakanin Birtaniya da Sri Lanka za ta ƙara inganta tare da la'akari da al'adun gida da sarakunan gargajiya da kuma masarautu. A nasa ɓangaren, Montgomery ya ce Birtaniya a koda yaushe tana girmama Najeriya da cibiyoyinta na al'adu, a yayin da ya bayyana fatan alheri ga Sarki Charles na uku a daidai lokacin Najeriya ke shirin miƙa mulki ga sabuwar gwamnati a ranar 29 ga watan Mayun da muke ciki. To nan kuma, bayan da hukumar EFCC ta fitar da sanarwar cewa tana binciken gwamnan jihar Zamfara Muhammadu Bello Matawalle akan zargin wawure kuɗin jihar fiye da naira biliyan 70, gwamnan ya zargi shugaban hukumar ta EFCC Abdulrashid Bawa da tafka almundahana iri-iri. A cikin wata hira da ya da BBC, gwamnan ya kalubalanci Bawan da ya sauka daga kan kujerarsa ya bayar da damar a bincike shi ga irin abubuwan da za a bankaɗo. Gwamna Matawalle ya ce binciken gaskiya ne ba a hana a yi bincike, wato bincike gaskiya ne ba a hana a yi bincike ba, amma kuma ya kamata binciken ya zamo na kowa da kowa, don bai kamata a ce komai sai dai a bambance a ambaci gwamna ba. Ai ba gwamna ne kaɗai ke da asusun ajiya ba. Ya ce kamar yadda shugaban EFCC ya ce ya tanadi takardu na gwamnoni, to muna so ya nuna wa duniya takardun na waɗanda yake aiki tare da su, sannan shi kansa ya kamata ya rubuta wa kansa takarda don a bincike shi, saboda akwai zarge-zarge masu ɗimbin yawa a kansa. Nan kuma hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi tattalin arzikin ƙasa ta annaci ta ƙulla yarjejeniya tsakaninta da ƙasar Saudiya domin ganin an ƙara samun nasarar ƙwato kadarorin gwamnati da aka sace. Shugaban hukumar Abdulrashid Bawa, a yayin rattaba hannu akan yarjejeniyar a birnin Jidda da hukumar yaƙi da cin rashawa ta Saudiya Nazaha, ya ce hakan zai taimaka wajen daƙile masu aikata rashawa. Abubuwan da shugaban na EFCC da tawagarsa suka tattauna da takwarorinsu a Saudiya a ziyarar da suka kai sun hada da yadda za a ƙara ƙaimi wajen ƙwato kadarori da wasu ke sacewa su kai ƙasar. Bawa ya ce za a samu nasarar ne kaɗai ta hanyar tattara bayanan sirri da samun bayanai a kan lokaci daga wajen hukumomi masu yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma takwarorinsu na ƙasashen waje. A nan kuma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba shi ya fara sayar da gidajen gwamnati ba, saboda haka bai ga dalilin korafi a kai ba. A yayin da yake mayar da martani akan irin korafe-korafen da suka biyo bayan sayar da wasu kadarorin gwamnatin jihar a daidai lokacin da yake shirin sauka daga kan karagar mulki. Ganduje ya buƙaci zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya tambayi ubangidansa Rabiu Musa Kwankwaso akan yadda gwamnatinsa wacce ya riƙe mukamin mataimakin gwamna ta sayar da wasu kadarori. Waɗannan kalamai na sun biyo bayan sanarwar da gwamnati mai jiran gado ta yi, wanda ya gargaɗi duk waɗanda suka sayi irin waɗannan kadarori da kuma filaye da su kauce fara aiki a cikinsu, domin da zarar sun shigo za su duba yadda aka sayar da filayen da kuma gidajen. Ganduje ya ce sayar da kadarorin gwamnati ba wani sabon abu ba ne, domin kuwa su suka kawo shirin Kano a lokacin Kwankwaso na matsayin gwamna, kuma sun sayar da gidaje da dama ga 'yan siyasa da kuma ma'aikata. Gwamnan mai barin gado ya ce idan Kwankwaso ya musanta haka, zai je gidan rediyo domin gabatar da shaidar da ke nuna irin gidajen da suka sayar sa'ilin da yana yi masa mataimakin gwamna. Ganduje ya ce ba laifi ba ne sayar da kadarorin gwamnati, kuma ba yau aka fara ba, kana kuma ba za a daina ba, domin ko shi sa'ilin da yake aiki a Abuja ya zauna a gidan gwamnati wanda daga baya aka sayar masa. To nan kuma wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano a bisa jagorancin mai shari'a AMN Yunusa ta soke zaɓen sahalewar takarar zababben gwamnan jihar Abia Dr. Alex Otti da dukkanin 'yan takarar jam'iyyar Labour Party a jihohin Abia da Kano. Kotun ta yanke hukuncin cewa nasarar da suka samu na fitowa ne a dama da su a babban zaɓen shekarar 2023 ya gudana ne ba tare da bin dokoki da ka'idojin dokar zaɓe ta shekarar 2022 ba. Kwafin hukuncin shari'ar da alkalin ya yanke, wanda ya fito a ranar Juma'a da safe, akan wani kes da Ibrahim Haruna Ibrahim ke karar jam'iyyar Labour Party da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Kotun ta ce gazawa da rashin turawa da miƙa jerin sunayen mambobin jam'iyyar ta Labour Party da ita uwar jam'iyyar ta ƙasa ta yi zuwa ga hukumar INEC cikin kwanaki 30 kafin gudanar da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar ya nuna cewa hanyoyin da jam'iyyar ta bi ba su inganta ba. Jam'iyyar ba ta bi tanade-tanaden dokar zaɓe ba, don haka ba za a ce tana da ɗan takara ba, kuma ba za a ce ta ayyana wanda ya lashe zaɓe ba. Ƙuri'ar da aka baiwa wanda ake ƙara na farko ƙuri'a ce kawai maras inganci, a cewar alƙalin. Wato a cewar alƙalin. To nan kuma uwar jam'iyyar APC ta jingina koren da reshenta na jihar Gombe ya yi wa tsohon gwamnan jihar Sanata Danjuma Goje akan zargin zagon ƙasa a zaɓen da ya gabata. Sakataren yada labaran uwar jam'iyyar APC Felix Morka shine ya shaida wa 'yan jarida hakan a Abuja, da ya ce jam'iyyar ta jingine hukuncin da reshenta na jihar ya ɗauka akan Sanata Goje da nufin sake nazarin batun. Felix Morka ya ce kwamitin gudanarwar jam'iyyar shine zai sake nazari akan abubuwa da suka kai ga ɗaukar matakin korar Goje a Gombe, amma har yanzu shi halastatten ɗan jam'iyya ne. Ya ce uwar jam'iyyar ta damu saboda yawaitar matakin ladabtarwa da rassan jam'iyyar na jihohi ke ɗauka akan zargin mambobi da laifuffuka, ciki har da a lokacin zaɓuɓɓukan da aka kammala. A don haka za ta ɗauki matakan da suka dace na yin gyara domin tabbatar da haɗin kai da ƙarin ƙarfin jam'iyyar a dukkanin matakai, musamman ma ganin cewa yanzu lokaci ne da ake ƙoƙarin fara sabuwar gwamnati da ƙafar dama. Don haka ya umarci duk rassan jam'iyyar da su dakatar da ɗaukar matakan ladabtarwa har sai sun ji daga uwar jam'iyyar. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda mayaƙan Boko Haram guda 511 da iyalansu suka mika wuya bayan farmakin baya-bayan nan da sojoji suka kai musu a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Mayakan sun hada da maza 99 da mata 161 da kuma ƙananan yara 251, kuma sun mika wuya ne a bangarori daban-daban da ke yankin. Wannan bayanin na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na Cibiyar Tsaro ta Najeriya, Manjo Janar Musa Ɗanmadami, ya fitar a ranar Alhamis. A cewar sanarwar, dakarunmu sun kuma yi nasarar ceto wata daga cikin 'yar makarantar mata ta Chibok, a inda adadin mayaƙan Boko Haram da ISWAP guda 511 suka mika wuya tare da iyalansu, da suka hada da maza 99 da mata 161 da kuma ƙananan yara 251, kuma sun miƙa wuya ne a ɓangarori daban-daban da ke yankin. Ya ce wani farmaki da aka kai, sojoji sun kashe mayaƙan Boko Haram da na ISWAP guda 26, suka kama masu taimaka musu guda 25 da kuma wani ɗan leƙen asiri. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan, wato rundunar 'yan sandan reshen jihar Anambra na rundunar 'yan sandan Najeriya, ya ce ya samu nasarar ceto mutane biyu waɗanda aka sace a harin da aka kai wa tawagar ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya a jihar ta Anambra. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta jihar Ikenga Tochukwu ya ce an ceto mutanen biyu ne ba tare da wata jikkata ba.
Sai dai bai bayyana sunayen waɗanda aka ceto ɗin ba. Sanarwar ta ci gaba da cewa jami'an tsaro na ci gaba da bincike a kan lamarin domin samun cikakken bayani. A ranar Talata ne wasu 'yan bindiga suka yi wa kwambar motocin da ke ɗauke da ma'aikatan ofishin jakadanci na Amurka kwanton ɓauna, inda suka kashe mutane bakwai, ciki har da ma'aikata uku. Maharan sun kuma tafi da wasu daga cikin ma'aikatan, sa'an nan kuma suka ƙone motocin. Yanzu kuma sai batun lafiya, inda yajin aikin yini 5 da likitoci masu neman kwarewa a ƙasar nan suka shiga a ranar Laraba ya durƙusar da ayyuka a asibitocin Najeriya. Ƙungiyar ta shiga yajin aikin ne saboda gazawar da ta ce gwamnati ta yi wajen biyan bukatunta da kuma rashin aiwatar da yarjejeniyoyin da suka shafi albashi da walwala. Marasa lafiya a asibitocin koyarwa na jami'ar Lagos sun shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa ba su samu ganin likita ba saboda yajin aikin da ake yi. A cewar wani mahaifi, na kawo 'yata karan farko kenan, amma an shaida mini na maido ta gobe. Mutane suna zaman jiran tsammani ne ko wani likita zai gansu. An fara aiwatar da tsarin albashin likitoci a shekarar 2019, wanda ya tilasta wa gwamnati ta riƙa yi musu ƙarin albashi a duk shekara 5. Sai dai tun daga sa'ilin babu abin da ya sauya, abin da ya sa likitoci masu neman ƙwarewa ke neman ƙarin albashi na kaso 200 cikin 100 haɗe da wasu muhimman buƙatu. Ƙungiyar da yana neman gwamnatin ƙasar nan da ta warware waɗannan matsaloli kafin shugaba Buhari ya bar ofis a ranar 29 ga watan Mayun da muke ciki.
Bukatunmu na da dama na gaskiya. Na farko, akwai tsari da ake biyan albashin likitoci, ana ce mishi Consolidated Medical Salary Scheme. Wajen shekara 10 kenan da aka yi wannan tsari, da kuma gwamnati bata ƙara duba abin ba, duk da tsadar rayuwa, tsadan me ake cewa ne, neman ƙwarewan kanshi, kuɗin jarabawa, kuɗin kwasa-kwasan da ake yi kafin a je jarabawa duk sun ƙaru, komai ya ƙaru. So albashin da kake samu, mutane za su ga kamar yana da yawa, amma wajen kashi 70 komawa yake cikin karatun nan da kuma neman ƙwarewan nan. Muna neman gwamnati su duba, a ƙara duba wannan tsari na albashi. Na biyu, akwai ɗan tallafi da gwamnati suke badawa na wajen zuwa neman ilimin kwasa-kwasai da kuma jarabawa. To kowane shekara kafin mutum ya gama wannan neman ƙwarewa, akwai adadin kuɗin da ake badawa na kowane shekara. To na wannan shekara 2023 har yanzu gwamnati bata yi magana a kai ba. Muna kuma wasu daga cikin mutanenmu har sun je jarabawa, wasu sun kusa gama, sun ma gama kwasa-kwasansu na matakin farko, kuma yawanci basussuka suka ci. Muna kira gwamnati su biya, su duba, su biya wa'annan kuɗaɗe. Sannan kuma akwai gwamnatocin jiha. Likitocin nan da kake gani muna da yawa, al'ummar Najeriya na da yawa. Asibitocin gwamnatin tarayya ba za su iya magance duka matsalolin Najeriya ba. Yanzu ka duba kaman Kano, asibitocin gwamnatin tarayya manya guda biyu ne, da asibitin nan na koyarwa namu da kuma Dala. Amma kuma al'umman Kano kuma guda nawa ne? Amma jihohi kuma kaga akwai asibitoci da yawa. Akwai mutanenmu da suke neman ƙwarewa daga jiha, su ma gwamnatocin jiha gaba ɗaya na Najeriya su ma su fara biyan likitoci da wannan tsarin da gwamnatin tarayya take biya, sannan kuma su fara ba da wannan kuɗin tallafin yana ciki.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana buƙatar dala miliyan 396 a cikin gaggawa domin daƙile yunwa da rashin abinci mai gina jiki a jihohin Borno da Adamawa da Yobe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wannan roƙo ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis. A cewar sanarwar, mutane fiye da rabin miliyan na cikin haɗarin kamuwa da cutar tamowa da matsanancin rashin abinci mai gina jiki da kuma mace-mace idan har ba a samu ƙaruwar taimako na jin ƙai ba. Kimanin yara miliyan 2 'yan ƙasa da shekaru 5 ne a cikin jihohi uku, wato jihohin uku, ke iya fuskantar barazana a bana, in ji Majalisar Ɗinkin Duniyar. Ta bayyana haka ne a matsayin nau'in rashin abinci mai gina jiki da kuma barazana ga rayuwar mutanen yankin. Majalisar ta alakanta matsalar ƙarancin abinci da tashe-tashen hankula da rashin tsaro Da aka shafe shekaru ana yi a yankin, da kuma hauhawar farashin man fetur da abinci da ƙarancin naira a baya-bayan da kuma sauyin yanayi. To nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa mutumin da ya assasa bankin FCMB mai suna Subomi ya mutu yana da shekaru 89. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To ba da labar kamar da dawowa, kuna iya bibiyar ma adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Babba kuma fitaccen ma'aikacin bankin nan, sa'an nan wanda ya asasa tare da kafa bankin First City Monument Bank da aka fi sani da FCMB, Chief Michael Olasubomi, ko wanda ake cewa Subomi Balogun, ya mutu yana da shekaru 89 a duniya. An ruwaito cewa ya rasu ne a wani asibitin birnin London da ke ƙasar Birtaniya da safiyar ranar Juma'an nan. Chief Balogun shine yana riƙe da sarautar Otun Batun Wase na Ijebuland, kuma shine Olori Omobo na masarautar ta Ijebu. Haka zalika ya riƙe sarautar Asiwaju Onigbongbo Ele Ijebu dude a ƙasar ta Ijebu. Shugabannin ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 sun isa birnin Hiroshima na ƙasar Japan domin tattaunawa akan yadda za a tsaurara takunkumai da aka kakaba a ƙasar Rasha, da hakan masana ke ganin zai kasance barazana ga tattalin arzikin ƙasar China. Prime Minister Japan Fumio Kishida na karɓar bakuncin shugabannin daga wasu ƙasashe shida masu ƙarfin tattalin arziki a guda daga cikin biranen ƙasar da ya taɓa fuskantar harin makaman nukiliya, kuma a yanzu cike yake da abubuwan tunawa. Shugabannin da suka hada da shugaban Amurka Joe Biden za su yi ƙoƙari na tsawon kwanaki 3 domin samar da haɗin kai a kan Rasha da China, inda sau da dama maslahar ƙawancen ƙasashen ba sa samar da mafita. Shirin warware rikicin diflomasiyya da ya dabaibaye shugaba Biden a yankin Asiya ya ci karo da cikas tun kafin ya bar ƙasar Amurka, sakamakon takaddamar kasafin kuɗi na cikin gida da ya tilasta masa soke tsayawa a Papua New Guinea da Australia. Yunkurin mamayar da Rasha ta yi na watanni 15 a Ukraine shine a kan gaba wajen tattaunawa a kai a taron kolin na ƙungiyar ta G7 a ranar Juma'an nan, bayan wani sabon hari ta sama da aka kai a Kiev da kuma Bakhmut da sauran garuruwan Ukraine. Amurka da ƙawayenta sun tura makamai zuwa Ukraine domin daƙile ci gaban da Rasha ta samu, amma har yanzu ba a kai ga dakatar da kai hare-hare da sojojin Kiev suka daɗe suna fafutuka a kai ba. Daga fannin labaran ƙetare kuma, wasu 'yan sanda 82 a ƙasar Ghana sun shigar da ƙara a kotu suna tuhumar gwamnati da rashin yi musu ƙarin girma bayan da suka gama karatu a ƙarƙashin tsarin hutun karatu da albashi na ƙasar. A ƙarƙashin shugabancin mataimakin Speta Kofi Osal, 'yan sandan na ikirarin cewa an hana su ƙarin girma tare da damar shiga kwalejin 'yan sanda, duk da cewa sun kammala karatu a zangon karatu na shekarar 2017 zuwa 2018. Sun ce ba a yi musu adalci da matakin da aka ɗauka ba. Sun kuma yi kira ga babbar kotun ta Accra da ta tilasta hukumar aikin 'yan sanda Ta tabbatar masa da ƙarin girmar. Magajin garin Ravenna da ke Italiya ya ce mummunar ambaliyar da ta afka birnin da kewayensa ita ce mafi muni a cikin shekaru 100. Michele De Pascale ya shaida BBC cewa ambaliyar ta lalata gidaje da dukiyoyi da kuma asarar rayuka. Akalla mutane 13 ake kyautata zaton sun mutu a Emilia Romagna, sa'an nan dubbai sun rasa matsugunansu. Mamakon ruwan saman da aka tafka ya sanya koguna sama da 20 yin tumbatsa. An kiyasta tafka asarar biliyoyin dala, musamman a fannin aikin gona. Daga fagen wasanni kuma, an dakatar da Jurgen Klopp wasanni guda biyu sakamakon kalaman da ya yi wa alkalin wasa Paul Tierney. Lamarin ya faru ne sa'ilin wani wasan Premier League da Liverpool ta ci Tottenham ci 4-3 a cikin watan Afrilu. Kenan Klopp ba zai ja ragaman Liverpool ba a fafatawar da za ta yi da Aston Villa a Anfield a ranar Lahadi a gasar ta Premier. An ɗage ɗaya hukuncin wasa na biyu sai nan gaba. Kenan kociyan zai ja ragamar ƙungiyar ta Anfield a karawar da za ta yi da Southampton. Sai bayan kammala kakan nan ne za a sanar da ranar da club ɗin zai yi zaman hukunci na dakatarwar karawa ɗaya nan gaba. Klopp ya faɗi cewa Tierney yana da wani ƙuduri maras kyau a kan Liverpool bayan da aka tashi daga fafatawar. An kuma ci tarar kociyan fam wato fam 75,000 bayan da ya tabbatar da yin kalaman da ba su dace ba, ya kuma ce ya yi nadamar abubuwan da ya faɗa. Manchester United da Newcastle United na rigirgen ɗauko Sadio Mane daga ƙungiyarsa ta Bayern Munich bayan da ya kasa yin katabus a gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, inji jaridar Mail. Ƙungiyoyin Chelsea da Manchester United da Tottenham da kuma Fulham na daga cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar da ke sha'awar ɗauko ɗan wasan Najeriya Gift Orban mai shekaru 20, inji jaridar Evening Standard. Manchester United ta kammala shirye-shiryenta na ɗauko ɗan wasan tsakiya na Juventus da ƙasar Faransa Adrien Rabiot mai shekaru 28 da Kim Min Jae mai shekaru 26 da ke taka leda a Napoli, inji jaridar Mirror. Ita kuwa Brighton na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya na Argentina Alexis Mac Allister mai shekaru 24. Sannan Liverpool na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya na Ingila kuma ɗan wasan Chelsea Mason Mount. Haka ma Bayern Munich na duba yiwuwar sayo ɗan wasan tsakiyar Netherlands Ryan Gravenberch mai shekaru 21, a cewar Liverpool wacce da ita muka wato a cewar Liverpool Echo, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.